A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, ina muna maraba a wannan manhaja inda za mu ci gaba da gabatar da wanda muke kira lissahi a harshen Hausa, wanda idan ba a manta ba muke gabatarsuwa a manhajar a social media kamar Facebook, TikTok da sauransu. Haɗin gwiwa da Equity TV na Sokoto sun tuntuɓe mu, kuma mun ba da mun ga ya dace ci gaba da faɗaɗa wannan gabatarsuwa a wannan kafa ta talabijin don a ƙara yaɗa shi ga al'umma. Kamar ne bayani wancan karo, mun fassara wasu littattafai guda biyu, guda ilmin kusurwoyi kamar wanda muke kira angles da Turanci, guda kuma ilmin aljabara. Already mun fassara su da Turanci amfani da taimakon ɗalibai na musamman Dr. Ali Muhammad Dogon Daji, wanda gaskiya shi ya yi jagoranci wannan fassara da aka yi na wannan littattafai. To, muna fatar gabatar da waɗannan littattafai gare ku ɓangare-ɓangare, wato chapter-chapter, abubuwan da suka kunsa a wannan fanni na lissahi harshen Hausa. Abinda an manufa shine inganta fahimtar wannan darasi na lissahi ga yaranmu da kuma manya. Don su littattafan na san ɗaya an yi shi ne kamar domin 'yan primary school, don kuma an yi shi ne domin 'yan junior secondary school. To, kun ga dukan su biyu suna matakin kamar farawa. Saboda haka ko manya ma su karatun lissahi, kaga suna iya shiga ga firamare ko sakandare, su ma a yawan ga koyon tare da su. Sannan kuma yaranmu da a waɗannan ɓangarori kamar firamare da sakandare, su ma ana iya ba su ƙarfin gwiwa su bibiye mu don ƙara fahimtar wannan lissahi ɗin da yake za a gabatar shi ne a harshen Hausa. Ina ganin muna fatar zai sauƙaƙa fahimtar wasu ɓangarori na ma'anoni na wasu na lissahi wanda aka ganin kila yana da wuya. Kasancewar an gabatar shi da harshen Hausa, abinda a manufa shine zai ƙara sauƙaƙa ga mutane. Saboda haka wannan kafa ta talabijin Equity TV, insha Allah ta sun yi alƙawalin za su ci gaba da ba mu lokaci gwargwadon abin da suka insha Allah aiwatar, wanda za mu rinka taho muku da shi wannan shiri Allah so sati sati, ko wani sati insha Allah za mu iya ta haɗin gwiwa da su. Ina muna fatar Allah ya samu amfana gaba ɗaya. Wato kamar wani ce akwai buƙatar fahimtar lissahi, saboda wani darasi ne ko kuma wani karatu ne wanda ke da muhimmanci ƙwarai ga rayuwar mutane. Ko dai ga 'yan makaranta already sun sani, don ba in baka da lissahi misali baka iya koyon kimiyya ko harkar ƙere-ƙere ko harkar business ko harkar likitanci na sauran dai fannoni dai wanda inda lissahin ya zama dole sai ma an same shi ake iya koyon waɗannan darussa. Don shi ma kuka ga hukumomi masu ɗaukar ɗalibai jami'o'i da sauran makarantun na gaba da sakandare suna mai sai dole sai an ci shi sannan a ba mu yaro dama shigo koyon waɗannan darussa. Lissafi abu ne mai faɗi, kamar ni ce ya ƙunshi, yana cikin harkar rayuwar mu ta yau da kullum, duk da yake ba mu sani ba. Amma kamar ina fatar ina ganin kuma presentation da nike yi a kafafe daban-daban ya fara zaburar da mutane cewa lalle wannan darasi yana da muhimmanci gare mu. Ɗan kasuwa kake, ɗalibi kake, mai wani bincike kake da sauransu, magidanci kake da sauransu, saboda an yi maganar a ƙida a yi ƙididdigar wani abu, to lissafi ya shigo. Ko da market woman ta a cikin kasuwa, dole ta yi lissafi, dole ta iya akalla ne kiran kuɗi cewa an sai kaza, an ɗebe kaza cikin kaza, saura kaza. Wannan ya zama dole ga kowa, ga kowane ɗan kasuwa da sauran ire-iren waɗannan fannoni.
Kuma wanda muka gani, duk da harkokin ibadunmu, akwai lissahi ƙwarai ciki. Ina gabatar da harkar gado, kuma kowane mu yanzu ba nawa ya san cewa lalle kan in ba a san lissahi ba za a iya raba gado. Akwai tsarkiya ƙwarai cikin rabon gado, wanda yana cikin manyan ginshiƙai na tilas na ga wani ƙauli ma wani hadisi yana cewa shi an rabin ilimi. To kaga in babu kuma lissahi ba a iya shi, kaga lissahi ya zama dole. A gabatar da nake na sallah da tahon Shehu Abdullahi bin Fodiyo kan rankon sallah, kun ga lissafin da a ciki, wanda har yanzu muna akai muna ƙoƙarin walwalewa, har yanzu ba mu kai gaba ba. Da sauran fannoni da yawa da na addini wa akwai lissafi ƙwarai a ciki. Kamar da ce ya kurɗa ya shiga kowane irin fanni na rayuwarmu. Nakan ce ta da ƙididdigar ranukan sati lissahi ne. Ni da kwanaki ba su ci gaba, in an kai bakwai sai a dawo baya, wannan lissahi ne da sauransu. Da wani haka lissahin awoyi na lokaci da sauransu lissahi ne. Kun sani, sanin muna Qur'ani Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi isna ashara shahran fi kitabillah. Wato ƙididdigar watanni wajen Ubangiji shine watanni 12. To kaga da nan lissahi ya fara, sai ka san mi a 12, mi a 12, kuma ka san da an kai ga 12 ɗin nan koma dawowa baya za a yi, a koma cewa ɗaya biyu, ba ci gaba za a yi 13, 14 ba. Wannan lissahi ne. Da sauran da yau fannoni da yawa waɗanda za mu gani insha Allah ci gaba da wannan gabatarwa da muke fatar, kamar ni ce tashar Equity mai albarka ta yi alƙawarin za ta ci gaba da yaɗa. To ina muna fatar insha Allah za mu amfana na wannan dama da aka samu ta koyon wannan darasi mai muhimmanci. Kuma ina muna maraba ga shirye-shiryen da za su biyo bayan wannan gabatarwa, da wannan ina kiranta gabatarwa ce. Insha Allah yanzu idan muka zawo next week ko sati mai zuwa, za mu shiga gundarin koyon lissafi insha Allah. Ina mara godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.